Shirya mu tafi yanzu. Ana can ana jiran mu a gurin ɗaurin aure.
Ina Punam ta shiga ne?
Babu kowa a ciki. Ina ta je ne? Lakan, tsaya mana! Lakan, na ce maka ka dakata!
Kar ku tsaya kuna zuba min ido, kawai ku je ku nemo shi yanzu. Ku je ku duba duk wani lungu da saƙo na Begusarai. Ina son Punam ta dawo a ɗaura mata aure a gida yau ɗin nan.
Lakan! Lakan, ka tsaya!
Prem, kar ka yi faɗa da ni. Ina so mu ci abincin dare. Me yasa kai shiru? Ka ce wani abu mana. Ina kake?
Ina nan. Ina nan wajen. Ina kika shiga ne, Punam? Neman ki nake. Ina kika shiga ne, Punam? Punam! Punam, ki ce wani abu.
Kai ne ka jawo abotarmu ta zo ƙarshe. Na daɗe ina ta neman ka mu ƙarasa rayuwarmu da ni da kai. Ka san yadda nake ji a raina a kanka? Amma mun rabu. Abin ya ƙona min rai. Amma har yanzu kana rayuwa.
Kin faɗi gaskiya, Punam. Wannan, na ji ban kyauta miki ba, Punam. Na rasa tunanina ne. Rayuwata tana cikin hatsari. Ba zan taɓa rayuwa babu ke ba. Ba zan taɓa iya gudanar da rayuwata ba tare da ke ba, Punam. Duk wani abu da nake ba zai taɓa min kyau ba in ba ke ba, Punam. Ina son yin rayuwa da ke. Yanzu babu ke, ya kike so na yi da rayuwata? Punam, ke ce rayuwata. Ko da yaushe kina nuna min soyayya, amma ni na kasa tsayawa in so ki. Amma ni ko da yaushe ina ɗaukan ki a matsayin ƙawata. Ba zan taɓa da na sani ba. Amma yanzu, gashi ta tafi ta bar ni har abada. Ba ni da wani dalili na ƙara yin soyayya. Ba na son na rayu guddi. Kuma ban yi tunanin a zahiri daga abota yanzu mun koma soyayya. Ni yanzu ban san ma ya zan yi ba. Gaskiya ni na yi hauka. Ban san me zan yi ba yanzu. Yayi. Gaskiya na kamu da son Punam. Ina matuƙar son ta sosai. Ko da yaushe ina son Punam. Ban san ya zan yi da rayuwata ba, kamar yadda nake yi a baya. Zan yi tunanin yin ita.
Ko da yaushe kana cewa kai baka soyayya, amma gashi yanzu ka shiga soyayya.
Yanzu kuma me kika zaɓa? Kina tunanin zan bar ki ne? Eh, kina ganin za ki iya gudanar da rayuwa ba tare da ni ba? Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, Punam. Zan dawo da ke cikin rayuwata. Ban damu ba, komai zan iya yi a kanki. Na yi alkawari cewa sai na nemo duk inda aka ɓoye ki.
Kai, Malam kalli, ango da amarya sun ƙaraso. Gaya min, ka shirya komai ne?
Eh.
Amma ke kin tuna kuwa cewa na taɓa gaya miki ba da daɗewa ba za mu yi aure ni da ke? Ni ba zan ƙara baki dama don ki yi ƙorafi ba. Kin dai ga yadda aka haɗa kayan ƙyale-ƙyale. Sirikarki ma tana ciki yanzu haka. Haɗin ya yi kyau. Ki sauko kawai mu je. Ki sauko mana na ce miki. Anya kina son auren nan kuwa? Ko a mota za a ɗaura auren? Kallon me kika tsaya kina yi min haka? Tambayar ki fa nake, me kike so? Maza ki sauko daga motar. Me kike yi a nan haka? Ba kya ganin cewa sirikarki ce a nan gurin? Maza ki sauko mana.
Me yasa kike kuka, Punam? Gaya min, lallai yau zaki zama sirkata, haka ne ko? Yau ya kamata ki yi nishaɗinki. Ki yi murmushi mana.
Hello, 'yan sanda.
Ku rabu da 'yan sanda, ku je ku nemo ta da kanku.
Ina so ku gaya min ainihin abin da ke faruwa. Ina so ku je ku nemo Lakan yanzu.
Gidan a rufe yake, masu gadi biyu na ajiye, amma yanzu babu kowa a wajen.
Karya ƙofar yanzun nan. Waye ya kulle ku a nan ne?
Lakan ne da Dolt.
Oh, kana nufin jiya da daddare kenan.
Eh, da safe suka tafi tare da Reka.
Gaya min, ka san inda suka je ne?
Ni dai na ji suna magana aure ne, sun tafi gurin auren.
Gurin aure? Wane gurin auren ne?
Wannan ne kuma ban sani ba.
Maza ku shirya mu je mu duba wane gurin aure ne. Kware kafin a ɗaura musu aure shi da Punam. Zo mu je.
Wayyo, an sace min 'yata Punam. Punam ita kaɗai nake ji da ita.
Shikenan ya isa. Anti, ki haƙuri, kowa neman ta yake yi yanzu. Za su nemo ta da sauri. Ki daina kuka haka.
Bimla, kowa a gidan nan yana cikin damuwa. Ki daure ki kwantar da hankali, ki daina kuka Bimla. Ki daure ki daina kukan nan.
Tabbas za ta zubar da hawaye a wannan lokacin. Ni babu wani abu da zan iya aikata mata a halin yanzu. Yanzu Punam tana can, tana tare da Lakan.
A yau da ɗaurin aure ne a nan, a ina ne?
Yanzu za ka fara sabuwar rayuwa. Ina taya ka murna. Ina taya ka murna ɗana.
Ina taya ki murna. Sirikarki tana nan cikin ƙoshin lafiya, mama. A yau ne za a ɗaura aurena, tunda kowa da kowa ya halatta a nan gurin gabaki ɗaya. Daga yanzu kin kasance ɗaya daga cikin zuri'armu.
Haka ne, ba damuwa. Me yasa? Ni ma abin da nake ƙoƙarin gaya mata kenan yanzu. Haka ne ko Punam? Ya kamata a fara abin da ya kama na ɗaurin auren nan. Saboda na san Fulam zai shirya wani abu ya zo nan.
Ki saurare ni mama. Ya kamata a ɗaura auren nan da wuri yanzu. Tunda an riga an haɗa komai da komai. Kawai a tsaya a ɗaura auren nan yanzu kawai. Tunda kowa daga gidan Fulan Takur ya san da auren. Idan kuma Fulan ya zo nan, zan koya masa hankali.
Lakan baya cikin gida. Dole yana tunanin yin aure ne yanzu. Ku je ku duba duk inda ake yin ɗaurin aure, ni na san za ku same shi. Kun gane ko? Kawu, don Allah yau karka dakatar da ni. Yau ba zan ɗaga wa Lakan ƙafa ba ko kaɗan.
A'a, ni ba na zo don na dakatar da kai ba ne, na zo in taimake ka ne. Lallai na samu labari a kan Lakan.
Ina yake?
A bayan gari za a ɗaura auren nasa. Kuma Forest ne ya gaya min cewa suna can bayan gari a Vikram Pool za a ɗaura auren. Ina da yaƙini cewa lallai za ka nemo shi.
Kirampur?
Kilomita 20 ne daga nan zuwa can, za ka iya zuwa. Fulan, Fulan na bi diddigin Lakan. Amma Priyom
Menene ya same shi?
Shi ne ya yi tunanin ya je ya kamo Lakan kawai.
Yanzu lokaci yayi da za a fara ɗaurin aure. Sa a bakinka albarka aure ne. Ita sirka ba sai ta ci wannan ba. Wannan abin da kuka sa a baki shine yake hana faɗa a aure. Don haka ku bar shi a bakinku.
Yanzu wannan shine harsashin da zai kiyaye Lakan daga harbin Fulan. To sai me? Zan sadaukar da rayuwata akan yarona, haka ne.
Yanzu za ku yi musanyan abin wuya da kai da ita.
Na san da haka. Ni namiji ne jajirtacce. Kuma na yi alkawarin zan riƙe ki, ba abin da zai same ki Punam.
Menene haka ne? Ba kina son ɗana ba kafin yanzu? Ki saka masa mana Punam?
Lallai na taya ku murna da kai da ita ku biyun.
Min hannunki na hagu, zan ɗaura miki zaren aure. Kada ki ce za ki kwance shi har sai gobe da safe. Wane ne wanda zai nishaɗantar da amarya da angon nan?
Baba?
Me kike cewa ne kuma yanzu? Aka saurare ni malami, babu abin da yake damunta, kawai tana kewan gida ne yanzu saboda ba ta da dangi. Ita kaɗai ce a nan, ko? Komai da komai ya kammali yanzu.
Me yasa kika cewa haka? Ni fa yayan Punam ne.
Haka ne.
Wannan ba damuwa ba ne, yayanta zai iya gabatar da komai. Matso kusa, matso. Miƙo min furannin, yauwa a zubo su nan.
Na taya ka murna, Punam ta zama taka.
Yanzu kuna buƙatar ku tashi domin ku yi zagaye shine auren zai kammala.
Ban san menene yake faruwa a can ba. Ni ban san ma me zan yi ba yanzu. Na rasa ma.
Guddi, kira wani ki tambaye shi mana. Yaya ake ciki ne?
Ina ta gwada lambobinsu, amma ba wanda ya ɗauka.
Ya abun bauta, ka taimaka mana. Wannan abin da yake faruwa ba ma jin daɗinsa. Ya Ubangiji, ka kawo ƙarshen wannan abun. Ka taimaka mana ya Ubangiji.
Idan Hallakan ya auri Punam, Priyam zai haukace ni.
Yanzu za ku fara zagayen aure. Yanzu ka ɗauko garin aure ka sa mata a goshi.
Don Allah ka yafe min Priyam. Ba na tunanin cewa abotarmu za mu iya ci gaba da ita yanzu.
Yanzu ka sa mata wannan sarƙar a wuyanta kawai. Aure ya ɗauru. Yanzu kai da ita kun zama ango da amarya. Lakan, yau ka shigo hannuna. Rabu da ita ta zo nan.
Fulan Takur! Ina ga dai kamar baka ga na sa mata garin aure ba ko? Gashi na sa mata har sarƙa, ku kuma ba ku zo da wuri ba. Yanzu an gama ɗaura auren namu. Kai a tunaninka zan bar wani a cikinku ya taɓa matata ne? Ku ɗauke ta taɓa gurina? Bindigunku ba abin da za su min. Ya kamata ka san cewa yanzu ni zan iya tsayawa a kan matata. Ni kamar ɗanka nake, kuma gashi ka zo don ka sa albarka aure, kuma ka sha abin sha. Daga nan sai ka tafi.
Ai ka mata dole ne ta aure ka. Ba za lamunta da haukan nan ba. Ni ɗin nan ba na so na kashe ka a gaban mahaifinka, ka gane ko? Amma babu yadda zan yi, dole sai na yi hakan.
Dolt. Ya kamata a ce ka san cewa ni na shirya yanzu. Kar ka ce za ka ɗaga min bindiga saboda rashin fahimta. Lalle in ka yi harbi, wani daga gefenka shi ma zai mutu yanzu. Don haka ka kula, kada a samu wata gawa yanzu.
Ba ruwana da wanda zai mutu, in dai ina raye ba zan baka ka aure ta ta dole ba. Na yi mata alƙawarin haka, cewa babu wanda za ta aura sai wanda ya kwanta mata. Babu wanda ya isa ya keta hurumin Fulan Takur akan alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa ko yaya ne.
A'a yallaɓai. Ba dole ya min ba saboda na aure shi. Ina so ne mu aure da Lakan. Na san ka daraja ni sosai yallaɓai. Amma yanzu, don Allah yallaɓai ka bar wannan abun.
Yanzu zan harbe ki. Punam, ke ce yarinyar da zan fara harbewa a gurin nan. Ke baki san cewa kin wulaƙanta zuri'ar Fulan Takur ba, kin keta hurumin su. Fulan ya zaɓi Priyam, amma ke kin je kin zaɓi Lakan. Wannan wani irin hauka ne? Eh? Ka san mene tunani Lakan? Ina tunanin za mu aikata abin kunya a gaba ɗaya Begusarai. Dukan ku zan haɗe kun harbe ku yanzun nan.
Lallai ina so ku sani duk wanda ya taɓa matata zan kashe shi a nan gurin.
Yanzu gabaki ɗaya komai zai lalace. Yanzu gabaki ɗaya kowa zai mutu a nan wajen. Wayyo abun bauta. Begusarai. Za a ƙara maimaita abin da aka yi a baya saboda wannan yarinyar. Banza mai farar ƙafa.
Ku bari mana haka. Dukkan ku kowa ya ajiye bindigunsa. Me amfanin hakan da kuke yi? Tunanin ku kashe kawunan ku shine zai kawo maslahar? Idan kuna son ku fara kashe junanku, sai dai ku fara kashe ni da farko. Ku harbe ni yanzu. Ba zan bar wani abu ya faru kamar haka ba. Yanzu wannan mummunan labarin kuke so in ba wa jikokina kenan? Ku zo ku fara kashe ni. Ka fara harbe ni tukunna.
Amma dai mamakin san na daɗe ina daraja ki. Don haka ki matsa daga gabana. Wannan faɗan na mazaje ne, don haka ki bari mu sasanta. Don Allah ki bar nan.
Amma ka san da cewa idan wannan abin ya faru ya shafi gaba ɗayanmu ne ko? Kuna son harbe junanku ne gaba ɗaya ku mutu? Mu kuma kenan ku bar mu cikin kunci? Duka matayenku za su dinga kuka ne har abada. Abin da nake so ku sani ga baki ɗayanku, bayan mahaifinka ya mutu Fulan, ba zan sake barin wata mace ta ji irin ciwon da na ji ba. Ka tuna da haka? Ka tuna irin rayuwar yunwa da wahala da muka sha? Lokacin ba mu da wani zaɓi. Ina so ka ƙara tunawa da haka. Yanzu kalle ka ka gani. Ka tuna kuwa? Kana son yaran ka kai masu irin rayuwar ne?
Ka ne Fulan. Kada ka yi kuskuren yin haka. Ba za ka taɓa iya canza komai ba.
Wannan yaron ya riga da ya canza komai, ba ni bane nake ƙoƙarin canzawa ba. Ko da zan canza ba zai yi ba.
To ni dai ka fara kashe ni, Fulan.
Me kike cewa ne, mama?
Ina so ka biya ni nonon da na shayar da kai ne tsawon rayuwarka. Ina so ne ka biya ni wahalar da ne da kai da kuma ɗawainiya da kai da ci da kai ɗin da na yi. Ina buƙatar komai da na yi maka da abin da na kashe maka ka dawo min da shi. Sannan kuma ka biya ni kuɗin haihuwarka da na yi a ɗakina. Kuma ina so ka biya ni ciyarwar da na yi maka. A yanzu ina so ka bani takardar cikin kuɗin. Kaga shi ne zan tabbatar da cewa ka biya da dukkan abin da na kashe maka.
Mama, baki ga abin da yake aikatawa bane yanzu? Kina so ya tafi da Punam ne? Kuma mu yafe masa kenan? Kina tunanin bani da hankali? Ki ga me yake aikatawa mana?
Abu ya riga da ya faru, ba zai canji ba. Amma a wannan lokacin labarin ya zo ƙarshe. Idan kuma ba ku ji haka ba, babu wani daga cikin zuri'anmu da zai rage da rayuwarsa a wannan lokacin. Ka ajiye bindigar ka, Fulan.
Dolt.
To kai me ka tsaya kake jira? Lakan ya riga da ya aje bindigarsa. Na ce ka ajiye bindigar nan, Fulan.
Ubangiji ya ƙara maka girma, Ubangiji ya ƙara maka girma. Na gode wa abin bauta da wannan abin yanzu ya zo ƙarshe. Muna godiya ga abin bauta. Fulani, yanzu ka kasance kai ne babban mutum. Na yi farin ciki da kai shawaran ajiye bindigar. Yanzu za ka iya sanya musu albarka a wannan auren?
Fulan.
Mama, ya isa haka. Zan miki biyayya abin da kika roƙa daga gurina, amma kar ki ƙara tambaya ta duk wani abu da kika san ba zan iya yi ba.
Baba.
Daga yau ke ba ‘yata bace Punam, ki je ki sabuwar rayuwarki. Kin zaɓi ki ciwa Punam mutunci a rayuwarki, ni kuma ba zan taɓa yafe miki ba akan haka. Ke ba zuri'anmu bace ba yanzu. Daga yau na yanke hukunci kar ki ƙara shigowa cikin zuri'armu har abada.
Miki albarka. Ita ɗin mai mahimmanci ce, tana buƙatar kulawarka sosai, Lakan.
Lallai ni na yi muku alkawari. Zan ba wa matata kulawa ƙwarai da gaske, kaka.
Punam, komai zai daidaita. Ke dai kawai ki bi komai a hankali. Su mata suna ɗaukar hidimomin cikin gidansu ne. A yau kin canza duk wani tarihi. Kuma gashi kin kawo canjin komai yanzu. Kada ki dami yarinya ta. Kowace mace tana da ƙarfin yin haƙuri da kuma juriya. Haƙurinki zai taimake ki a gidan aure. Kina fahimtar nasihohin da nake yi miki? Ki tafi ki je ki yi rayuwar farin ciki, yarinya ta. Soyayya tana cike da sadaukarwa. Ki jure, kada ki sare. Ba zan taɓa mantawa da wannan sadaukarwar taki ba. Sadaukarwar da kika yi mana gabaki ɗayanmu.
Punam, na yanke hukuncin cewa ba zan iya rayuwa ba in dai babu ki, ba za ta yi min daɗi ba. Ina son ki, Punam. Mu ba mu cika ba in dai ba a tare muke da ke ba. Wannan auren da aka yi yanzu da garin goshinki, ni ba komai bane ba a gurina. Ki biyo ni mu tafi. Ki biyo ni na ce mu tafi yanzu.